Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri ne na mallakar budurwa. Laƙani ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, albishirinka, albishirinka. In dai har ka yi amfani da wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake budurwar taka insha Allahu ta'ala. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, amma kuma budurwar taka ka fahimci ba wani son ka take yi ba, ba ta wani damu da kai ba, tana jajjama aji, tana jujjuya maka baya. Kai kuma kana son ta ka rasa yanda za ka yi. To ka yi amfani da wannan sirri na mallaka, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin in dai ka yi wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ta so ka fiye da kowane namiji insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi, amma kuma ka fahimci budurwar taka ba ta son ka, ka fahimci bata wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin, in har kana da budurwa amma budurwar taka ba ta son ka, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah aurenta za ka yi, to kai wannan sirrin akan budurwar taka, za ka ga abun ban mamaki da yardar Allah. Za ka ga yanda za ta so ka, za ka ga yanda za ta ƙaunace ka, za ka ga yanda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, kana soyayya da budurwar taka lafiya lafiya, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata kuɗi, ya nuna mata yana son ta, sai ta karkata kan wancan. To kai kuma kana so har yanzu ta dawo gunka ta rabu da wancan, to kai wannan sirri insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na mallaka yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samo tawada, za ka samo alƙalami, za ka samo farar takarda kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Idan ka rubuta, to za ka saka sunanka a sama, za ka sa sunan budurwar taka a ƙasa a cikin abubuwa da aka bubbuɗa. To bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to sai ka ajiye ta.
Yauwa, shi wannan sirri ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Yauwa, da asuba, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha. Yauwa, to idan ka ajiye wannan layar, idan asuba ta yi ka yi alwala ka zo masallaci an yi sallar asubahi da kai. Bayan an idar da sallah sai ka ɗauko carbinka, sai ka yi istigfari 100, sai ka yi la ilaha illallahu 100, sai ka yi salatin annabi 100. Sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin fahazamuhum bi iznillah." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka ma budurwarka wance, Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Kai sai ka yi wuridin fahazamuhum bi iznillah 1111. Da azahar ma za ka yi 1111, da la'asar ma 1111, da magariba ma 1111, da isha ma 1111. To za ka yi haka ne tsawon kwana 9. Rana ta 10 za ka samo fararen kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka yi sadaka. In ka yi wannan za ka sha mamaki da izinin Allah.